Baya iya biya mata buƙata kuma baya iya ciyar da ita. Kuma idan ba a raba auren ba, za ta iya shiga wani yanayi. Dole ka ce a rabu.
Ba wata mafita sai
To me mafita? Mafita ya warke ko ya arziki.
Taskar
D C.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin Taskar DCL. Taskar DCL taska ce da take zuwa muku daga nan DW Hausa domin tattauna matsalolin al'umma, musamman a nan arewacin Najeriya, musamman matsaloli kuma na zamantakewa da samarwa waɗannan matsaloli mafita da hanyoyin da za a magance su. A yau shirin ya yi tattaki zuwa ga shehun malami Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wato kwamandan a rundunar Hisba ta jihar Kano. Masu kallon mu, za mu tattauna maudu'in da muka ɗauko akan mutuwar aure. Menene ke kawo yawaitar mutuwar aure a nan arewacin Najeriya? Ina matsala, sannan kuma ina mafita? Sannan ta ina ake samun wannan mace-macen auren? Shin mazajen da suke yin auren ba su cancanci su yi auren ba ne ko kuwa? Ku biyo mu cikin shirin domin samun warwarar zare da abawa. Malam, barka da shigowa cikin shirin Taskar
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so ka ɗan yi wa masu kallon mu tsokaci game da menene ma abin da yake kawo yawaitar yin aurarraki musamman a nan arewacin Najeriya, kafin mu zo ga matsalar da take kawo rabuwar auren.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shi aure dama mu'amala ce tsakanin ɓangare biyu. Kuma ɓangare biyun masu jinsi daban-daban, shine jinsin mace da jinsin namiji. So idan za a yi aure, kamata ya shi namiji fa ya san mace zai aura. Ita ko mace ta san namiji za ta aura. To wane ne namiji? Wace ce mace? Menene ɗabi'u da halayyan namiji wanda baya canzawa? Menene ɗabi'u da kuma halayyar mace wacce ba ta iya canzawa? Idan ba a fahimci namiji a namijinsa ba, ba a fahimci mace a mace ba, kowa bai san ɗan uwansa ba, bai san da wa zai zauna ba, to sai a wayi gari lokacin da mutum ya auri mace yana son ya ganta da ɗabi'u irin na maza. Ita kuma ta auri namiji sai ta so ta gan shi da ɗabi'u irin na mata. Saboda haka ɗabi'un da mace take so ta gani daga namiji shine ta dinga juya shi, tana sarrafa shi, tana ba shi umarni, yana yin abin da take so. Wannan ko ba ɗabi'ar namiji ba ce, a juya shi a sarrafa shi yadda ake so. Shi kuma yana son matan nan ta zamo tana masa makauniyar biyayya wanda babu hutu a ciki, babu tambaya a ciki, babu tattaunawa a ciki, kamar dai wato aikin soja ake. Ita kuma mace ba za ta yarda da wannan ba. Domin da ka auro ta akwai abubuwa guda huɗu da in ba ta samu to hankalinta ba zai kwanta ba. Na farko tana son soyayya, na biyu tana son tausayi, na uku tana son tattaunawa, na uku tana son a fahimce ta, a ba ta uzuri akan abin da ba za ta iya ba. Waɗannan abubuwa guda huɗu idan namiji bai fahimce su ba game da mace, mace ba ta fahimce su ba game da namiji, to za a yi ta samun ƙalubale. Wannan ƙalubalen ko ba iya arewacin Najeriya ya shafa ba, ba iya Najeriya ya shafa ba, yanzu duniya gabaki ɗaya ana tattauna cewa aure yana mutuwa a duk duniya. Kusan wasu ƙasashen ma nasu ya kai 40 cikin 100, wasu ya kai 10 cikin 100. Yanzu ƙasashe in ka ga yanzu ka duba wato bincike da aka yi a mataki na duniya, kusan ana nema ma a wasu ƙasashen a haƙura da auren gaba ɗaya. Saboda matan sun kasa fahimtar mazan, mazan sun kasa fahimtar matan. Saboda haka wannan ne ya jawo mu a namu nan a matakinmu na arewacin Najeriya, a wannan yanki namu, shekaru 50 da ya wuce ba a san mutuwar aure sosai ba. Duk wanda ya taso daga 1980, 1990 zuwa 2000, wannan shekaru 30, da wuya mutum ya ce ko 20, da wuya ya ji an ce a unguwarsa aure ya mutu. Har ma in an ga bazawara mamaki ake, har ma in an ga mutum bai da aure har zuwa ake ana masa bikin nalako, ana ga cewa bai aure ba ga azumi yanzu. Saboda haka zaka kowa ana yin aure baya mutuwa.
Ko zai mutu kaɗan ne yake mutu.
Amma a wancan lokacin akwai yawaitar auren rake?
Shine nake gaya maka, ai yawan mutane dama shi ke kawo yawan komai. Yawan kuɗi, yawan aure, yawan kasuwanni, yawan gidaje, yawan kaza, ai yawan mutane ne. Da nan unguwannin da muke ai da duk daji ne, saboda ba mutanen da za su zauna. To kaga jama'a suna ƙaruwa ne, canjin yanayi na zuwa, canjin zamani na zuwa, canjin al'umma na zuwa. Saboda haka canje-canjen yana iya shafan duk wata mu'amala. Sawa'un mu'amala ce ta kasuwanci ko ta aure ko ta alaƙa tsakanin ɗa da uba ko mata da miji ko dangi da dangi ko a siyasa ko a mu'amala ko a zamantakewa, za ka komai yanzu yana caccanzawa. To cikin abubuwan da ke karɓar canjin nan akwai maganar auratayya. Saboda haka shi yasa yanzu abin da ya sa muka kasa gano ma yawan adadin auren da ke mutuwa, saboda ba a yin rijista in an yi aure, ba a yin certificate na aure ko ba a yin certificate na mutuwa aure. A ƙasashe da yawa suna gano yawan auren da ya mutu ne saboda in za ka yi aure sai an je kotu ko an je wata hukuma sananniya kamar ce hukumar Hisba ko masallacin da zai ɗaura auren, sai ya yi bincike ya tabbatar waɗanda zai aure sun cancanci aure, sannan ya buga certificate na ranar auren ya ba su.
Suna adana bayanan komai da
Yawwa, to sannan in kuma auren ya samu matsala zai rasu, to sai an sanar da hukuma cewa auren da aka yi fa ya rasu na wance da wani ko zai rasu. Wani sai an zo gaban kotu ma za a rubuta yarjejeniyar rabuwan auren, wani sai an je hukuma kamar Hisba ko gaban sarki ko kotu, ko kuma an je zauren sulhu, ko kuma an je wato ma'aikatar mata, ko kuma a je civil defense, ko kuma a je duk dai gurin da hukuma ta yadda da shi. Sai an je wannan gurin tukunna, ni wane yana son ya rabu da matarsa, me dalili? Kuma shekarar ku nawa? Kuna da 'ya'ya? In an rabu ina za ta zauna da 'ya'ya? Sannan ka tanadi inda za ta yi? Sai an maka tambaya bakwai.
Kamar me da me?
Me yasa kake so ka sake ta?
Na farko.
Bayan da kai ka aure ta. Eh, ka faɗi dalilanka. To shin dalilan, akwai dalilan da za ka yi, wannan bai kamata a yi saki saboda shi ba. In ka ce a kai ka dage za ka yi saki, sai a ce to ka san zamanin yin saki da adadin saki? Tunda akwai sakin da ba a yin sa, haramun ne saboda adadinsa ya yawa, ko kuma zamanin da shari'a ba ta yarda a yi saki ba. Kamar ba a son a yi saki kalma uku a lokaci ɗaya.
Kamar a ce saki uku.
Ya kama a ce saki uku. Haka ko ba a so a saki mace tana jinin al'ada ko tana jinin haihuwa, ko kuma an yi mu'amala aure da ita bayan ta yi tsarki. Sai a gaya mutum to ba a yin wannan, ga yadda ake saki. In ya sake sai a ce to fa in ka sake ta, abu na uku tambaya da za a yi ma shine a ina za ta zauna har ta gama idda? San tana da ciki ko ba ta da ciki? In tana da ciki, kaga za ta zauna a gidan har sai ta haihu.
Wannan haƙƙi ne akan shi.
Haƙƙi ne akan mutum. Sai a masa wannan bayanin kafin ya saki. Don kar ya sake ta a zo a yi masa wannan bayanin ya ce bai san da su ba. Sai a masa bayani, to in ka sake ta fa za ka ba ta gurin da za ta zauna, sannan za ka ci gaba da ba ta abinci saboda tana yin idda. In tana da ciki kuma za ka ci gaba da ɗaukan nauyinta har ta haihu. Da ta haihu kuma yanzu a dawo a biya kuɗin shayarwa, domin da matarka ce tana shayar da ɗanka baka biyan ta, amma tun da ka sake ta to sai ka faɗi nawa za ka dinga bata duk wata.
In tana shayarwa.
Yawan tana shayarwa. To sannan kuma shayar wannan wata 24 za a yi ko ƙasa da haka. Sai a rubuta duk wata za ka bata kaza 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 na shayarwa. Sannan ta gama shayarwa kuma za ta yi reno zuwa shekara 7. So da haka sai an zo a rubuta da kuɗin magani da kuɗin abinci da kuɗin makaranta da uniform da littafi da komai, sai a rubuta wa mutum cewa to za ka ci gaba da ɗaukan ta, namiji ne, shekara 7. Sai kuma a zo a tattauna hannun wa ya kamata ya zauna.
Shi ɗan.
Shi ɗan bayan ya shekara 7 a hannun babarsa. Sannan in za ta yi aure shi kuma sai an sake dawowa an zo an sake rubuta yarjejeniya cewa in za ta yi aure kai kuma kana da iko ka karɓe ɗanka, don ba za ka yarda a je maka agola da shi wani gida ba har sai an zo da mijin da za ta auren ya yarda ta je masa da agola kuma zai kula da shi.
An yi wannan yarjejeniya.
Eh, Duk kafin saki.
duk kafin saki.
To ai duk waɗannan abubuwan za su faru ne bayan saki. Yanzu ba ga wata mata ba da aka nuna da 'ya'ya kusan guda biyar akan titi tana kwana ƙarƙashin gada, da aka tambaye ta dalili ta ce mijinta ne ya sake ta kuma ya ce ta tafi da 'ya'yan. Kaga inda wannan yarjejeniyar ya isa ya saki ya zo a baka 'ya ta haifi 'ya'ya ka kore ta tana kwana akan titi bayan haƙƙinka ne ko da kun rabu ka ci gaba ɗauka. To saboda haka sai a ce to shikenan, in ta yi aure kuma wa zai riƙe?
Sai aka duba a danginta, to ai babata ma tana da aure, yayyanta suna da aure, to kaga su ma ba za a kai su gidan wani ba. Kai kuma sannan in kai zaka karɓa, kai ma sai ka faɗi wa zaka ba. Don ta yiwa ka je ka kai wa kishiyarta, kuma kishiyar ba ta son yaron nan ma, ta je ta azabtar da shi, ta wahalar da shi. Ta yiwa ka ce babanka za ka kai wa, babanka ta shekara 70 ko 60 ba ta da lafiya, za ta iya reno? To duk sai an duba waɗannan. Za a ci gaba da kula da yaron nan namiji har shekara 17, in mace ce har sai ta yi aure, har sai ta tare a gidan mijinta. Duk kaga wannan lissafin fa bayan rasuwan aure ne. In kuna zaune kai da matarka, ba wanda zai kira maka yi maka wannan lissafin, sai ku je ku yi ta haƙuri, ku yi ta zama. Amma tun da ka rabu da ita, to sai an duba waɗannan abubuwan duka. Sannan in ba ta da ciki ko ba goyo, ba ɗa kwata-kwata, ba zuriya a tsakaninku, to sai a zo a ce to shikenan, yanzu za ta yi iddata wata 3. In ta gama kuma za ka kawo wani kuɗi za ka bata, ana kiransa mutu'atul ɗalaki. Wasu sun wajibta, wasu sun ce mustahabbi ne, wanda za ka bata na kamar wato lallashin zuciya.
Ba dole ba ne.
Yawwa, kyautatawa ne. Ka kawo wasu kuɗi ka bata wanda za ta je ta ɗan dinga ɗan juyawa, ko tana yin jari, ko tana samu abinci kafin Allah ya fito mata da wani mijin, don kar ta tozarta.
Wataƙila idan kun samu karuwa kuma ma duk yin wannan abu.
Yawwa, to duk waɗannan abubuwan sai an lissafa su a bayan saki. To kaga da yake sakin ana yin sa ne ba a gaban hukuma ba, ba a gaban manya ba, ba kuma a neman shawara ko ake yin sa, to shi yasa sai kaga cewa duk waɗannan haƙoƙin ba a kula da su bayan an yi saki. To kaga waɗannan abubuwan su ne abin da ake buƙata, cewa da ana yin certificate, tunda inda aka fi kai kes ɗin aure a cikin al'umma gurare huɗu ne: ko kotu shi ne ya fi yawa, ko gaban sarki. An ce sarki ya haɗa mai unguwa da dakaci da hakimi da sarki. Kullum ka je gidan mai unguwa cike ake irin waɗannan kisa-kisai da dakatai da zaka masu sarauta. Gabansu akwai fayil yana nan na auratayya tili, ga wanda yake son ya yi research ko ya bincike. In ya je gaban sarki zai samu wannan, in ya je kotuna zai samu waɗannan. Sannan na uku, hisba. Idan ka zo hisba kamar yanzu a nan Yawwa, in ka zo hisba, ai hisba ita ce ta huɗu, ta uku.
Wajen malamai.
In ka zo hisba to za ka samu yanzu kamar muna da local government 44. Kowace local government muna da office guda 11.
Kowace local
Kowace local government, ai muna da mazaɓu. Kowace mazaɓa 10 nan sai mun yi ɗan ƙaramin office, sannan sai kuma babban office na local government ɗin guda ɗaya, sannan kuma sai mu yi outpost da ake yan ƙanana a kowane guri, sannan kuma ga kuma na jiha. To waɗannan duka in muka karɓi kyasa-kyasan da muke karɓa, za muna samu kaso 60 zuwa 70 duk akan aure ne. To sannan gaban malamai, duk malamin da yake koyawa ko yake wa'azi ko yake limanci ko yake faɗakarwa a rediyo, to shi ma gidansa fa Matattara ce ta kullum rigingimin aure za a ta kawo maka su.
Kotu ce.
Shine guri na huɗu. Guri na biyar shine duk wani dattijo. Duk kai za ga kana da mata biyu, uku, huɗu, za ga makota da an samu matsala sai a ce ai shine dattijan unguwa, shine limamin unguwa. Da aka limamai kullum a cikin su ma karɓa irin waɗannan kisa-kisai suke na aure. To wannan yasa ba za ka iya samun haƙiƙanin aure nawa aka yi a Kano misali a wannan shekarar da ta wuce ta 2025, gaba ɗaya a Kano aure nawa aka ɗaura. Kaga da muna da wannan certificate da ake bayarwa na aure bai ɗaya, maimakon kowane masallaci ya buga nasa, kamata a ce hukuma ce take bugawa take ba masallacin.
Za a gane
Sai ya zama misali kamar za a ce hukumar Hizba ce take buga certificate ɗin, ko hukumar shari'a ce take buga certificate ɗin aure gaba ɗaya na jihar Kano. To sai ta buga guda miliyan 1. Kaga kowane masallaci zai zo ya karɓi 2,000, 2,000, in ya ƙare sai ya zo ya karɓi wani. To wannan zai sa kowane masallaci yana ba da record auren da aka yi, za a iya cewa a masallaci. Kuma yanzu aure mafi yawansu a masallaci ake. A ce ko a ƙofar gidanka za ka yi aure, sai ka zo ka karɓi wannan Certificate.
certificate.
To sannan in aka gama wannan, kaga za a tantance mu iya cewa to yanzu a misali a jihar Kano an ɗaura aure 200,000 misali a wannan shekarar. To sai a ce kuma duk wanda zai rabu da matarsa, shi ma tunda dai har auren an yi shi da certificate, to ya kamata in zai rasu shi ma a masa Divorce certificate, ya zama ga dalilin rabuwa an rubuta a jiki, saboda tarihin auren da kuma yadda aka yi aka rabu.
certificate.
Kaga sai a soke wancan certificate na aure, sai kuma A ba da na saki.
Sai a ba da na saki. Kowa yana da kwafi.
Yawwa, to kaga muka tayi sai muka ga misali an yi aure 200,000, certificate ɗinmu kuma na saki an karɓi 50,000. To kaga za mu iya cewa aure 200,000 da aka yi, Guda 50,000 ne misali ya mutu, ko 100,000 ne ya mutu. To kuma kowanne a jikin certificate an rubuta dalilin da ya jawo wannan auren ya rasu. Kasawan miji ce, gudu yayi, rashin lafiya ne, wane ne, duka ne, rashin soyayya ce, duk an rubuta. To aka zo aka tara wannan certificate guda 50,000, shi kuma sai abu kowanne inda aka sa dalilin rabuwar sai a tattara. Sai aka samu misali dalilin rabuwar auren nan mafi yawa akan rashin kasa ɗaukan nauyin matan ne. Ba ci, ba sha, ba sutura, ba magani, ba kuɗin haya, ba abinci, ba ƙoshi, ba kaza, ba kaza, su ne suka fi yawa. To kaga aka tashi fitowa za a iya cewa to a aure 50,000 da ya rasu, wanda aka samu ga certificate ɗin rasuwarsa, an gano dalilan sun kai 50,000. A cikin dalilin 50,000 ɗin nan, 30,000 daga ciki duka akan kasa ɗaukan nauyi ne. To kaga sai mu bayar da sakamako cewa babban abin da ke kawo mutuwar aure kasa ɗaukan nauyin iyali.
To amma yanzu malam, kamar shi kansa mutuwan auren ya fi yawaita tsakankanin matasa in kamar shekaru nawa ne ko kuma manya ne?
Eh, mu muna duba dalilan ne, muna kasa dalilan mutuwar aure daga yana fitowa daga ɓangarori guda shida. Ɓangare na farko shine su kansu mazan da suke yin auren. Wani kaga kawai aure na yayi ne, ko na sha'awa ne, ko na burgewa ne, ko matsin lamba ne daga abokai, ko ya yi aure bai da sana'a, bai da aikin yi, bai da gogewa, bai da shekaru, bai ma san rayuwar auren ba, kawai je ya faɗa. Ko a je a fara soyayya, a fara tests, a fara kaza, a fara kaza, shikenan. Kawai sai a je a aure ba a shirya ba, ba a tsara ba, ba a samu cikakken aikin yi da sana'a ba. Saboda haka shi da an yi auren sai ga yanzu fa to da fa yanzu fa akwai wata a ƙarƙashin sa da sai ya ci da ita, ya sha ta, mata tufafi, ya mata kaza. Sai ga nauyin ya masa yawa, shi ko bai shirya ɗaukan wannan nauyin ba, ko bai san da wannan nauyin ba, ko bai san haka ake yi ba. Saboda haka daga nan sai a fara samun matsala. Saboda haka akwai wanda yake fitowa daga ɓangaren shi mijin. Akwai mutuwar da yake aura daga ɓangaren su matan. Su kuma matan ba a darraba su an musu karantarwa. Ka san da ana zaunar da mace a yi mata huɗuba, a gaya mata menene ya ma kamata ta sani game da aure. Yanzu duk ba sani ba, duk a social media ake koyar abubuwa. Ba tsaya ake ana samun ƙwararru suna koya wa mace, wata koya a fim, wata ta koya a kaza. Saboda haka 'yan waɗannan 'yan littattafai da 'yan waɗannan 'yan waƙoƙi da waye an ɗauka su ne aure. Sai a je a yi ta waƙoƙi, a yi ta shiga social media, ana ga a nan za a koya aure. Saboda haka sai ka ga babu cikakken ilimi Yawwa, game da matan.
Ilimin abu.
Saboda haka wata sai ka ga su suke causing ɗin matsalar da ke kawo mutuwar aure. Abu na uku, iyaye.
Suna ba da gudunmawa.
Ina ba da gudunmawa, shi yasa in za ka yi aure mutum shida ake so su so auren kafin a yi shi.
Suwaye da suwaye?
Shi da ita. Babarsa da babarta, babansa da babanta. To wani auren za ka ga an yi sai ka ji iyayen ba sa so, nasa ba sa so, ko nata ba sa so, ko a ciki babarsa ba ta so, ko kuma babansa baya so. In dai aka samu ko shi baya so tilas aka yi masa, ko ita ba ta so tilas aka yi mata, iyaye ne suke so. Saboda haka duk auren da za a yi bai samu goyon bayan mutum shida ba, to dole sai an samu matsala. Babanka, babanta, babarka, babarta, kaga huɗu, sai kuma kai da ita. To saboda haka idan ba a samu ba, kaga uwa duk sanda aka kawo mata ƙara an yi ga dama na ce ne ba ruwana, sai ta ziga. Hakan babarsa ce ba ta so, duk sanda mai kwanta gyara, duk sanda aka samu matsala ɓatawa za ta yi. In babarta ce ɓatawa za ta yi. In babarsa ne ta ce dama ni ban so akai ba. In babarta ne ta ce ni ban so. Ko shi yaron ya ce ni dama tilas akai ba. Ko ita yarinya ta ce ita ma tilas akai mata. To duk abin da aka yi tilas a ciki dole a samu matsala. Wannan shine ɓangare na uku. Ɓangare na huɗu, ƙawaye da abokai. Wasu lokutan za ka ga mutum a cikin abokansa su bakwai shi kaɗai ne mai aure. Ragowar shidan duk ba su da aure. Kuma an samu matsala su zai nemi shawararsu. Ba gogaggu ba ne, ba masu ilimi ba ne, ba su san yadda ake, kawai sai su je su kwaso masa wata shawara.
Sai shi kuma ya ɗauka.
Sai je ya ɗauka. Ko kuma ƙawayenta, ita a cikin ƙawayenta ita kaɗai ce ta aure. Kuma dukkaninsu 'yan shekara 20 zuwa 25 ne, ba wata gogaggiya ta tsan rayuwa. Saboda haka su ba ta shawarwari, da ta ɗauki wannan shawarwari ta zo ta ɗabbaka a gidan miji, sai kaga an samu matsala. Saboda haka ƙawaye da abokai suna taka rawa wajen su ma kawo matsala. Sannan abu na huɗu shine al'ada. Wasu lokutan al'ada tana taka rawa.
Al'ada na yankin da mutum yake
Al'ada na yankin da mutum yake ciki. Wasu al'adun sai ka ga yanzu zamani ya riga ya tafi da su, ko kuma al'adun ba su dace da zamani ko ba su dace da yanayi ba, sai ka ga an tilasta shigar da su. Yanzu misali da akwai al'ada da ake na tafiya wanka gida.
Idan an yi haihuwa.
Idan an yi haihuwa mace sai ta tafi ta yi kusan sai ta yi 40 mafi karanci. Wata sai ta shekara ma. Kai wata ma sai ta yaya ɗa za ta dawo.
To a lokacin gaba ɗaya ciyarwar gidan sai ya dawo kanka. Kai za ka dinga kai abinci, da haka gidansu sun daina girki. Kai da aka kai maka matarka can, ka kai itace, ka kai kuɗin kaza, ka kai kuɗin, sai da a turo maka bil har mutum ya gaji ya ƙosa. Ga kuma sannan sai ka zo ka yi mata wani kaya na kaza, kaya na kaza, kaya na kaza, da aka haihuwa ta zama kamar sabon aure.
Wannan abun yana taka rawa wajen mutuwar aure.
Sosai. Yawwa. Sannan kuma al'adar su kuma iyaye su ne lalle za su yi kayan ɗaki. Wani uban fa bashi yake zuwa ya ciwo. Da yanzu mafi karanci ma talaka in zai aurar da yarsa sai ya kashe akalla miliyan 1 tsakanin kayan kicin da kayan ɗaki, sauran kayayyakin da ake buƙata nan basic ma sai ka kashe miliyan 1.
Wanda addini bai ce masa haka.
Duk addini bai ce ba. Sai in kana da hali ka yi, in baka da hali ka kai masa yarinya. Addini ko sallah ma in baka da baka iya tsaye ba ce ake kai a zaune. Alwala in ba ruwa ya ce a yi taimama. Ko azumi baka da lafiya ka sha kara ma. To amma shi wannan ba a tunda al'ada ce, in baka da shi ya za yi?
Amma malam akwai
Hajji an ce mani sada ilai sabila.
Amma malam, akwai matan da zaka ga kamar maganganu, yawaitar maganganu, ganin cewa sun daɗe a gida yana ba da gudunmawa ka ga an yi auren ba tare da an shirya ba.
Za mu zo wannan. Za mu zo wannan. So za ka ga al'adar cewa sai ka yi wa ya sai miji ya yi lefe, su sai sun yi kayan ɗaki, kuma sai an yi gara, sai an yi kayan ƙauri, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Inda hali waɗannan duk ba matsala ba ne. Amma in ba hali kuma a ce lalle sai an yi, wasu lokutan akan takura mutum ya je ya ciwo bashi, ko ya ɗauki jarinsa ya saka a ciki, ko ya je ya ciwo bashi, ko ya ciwo rance, ko ya je ya bara ya karɓa a hannun mutane. Daga baya ya zo kuma wannan abin ya shigar da shi cikin damuwa. Dole zai ga cewa wannan mata ita ta ja masa wannan gaba ɗaya. Yan kuɗinsa ne yana jara, dama jarinsa miliyan 2 ne, ya ɗau ɗaya ya aure, ya ɗau ɗaya ya kama haya. To da haka mace ta shigo ba abinci, dole ya kore ta. Sai ga cewa za ya ce maka bayan na aure na tsiyace, ba tsiyacewa kai ba, akara makalla aure buɗin arziki ne, lissafi ne ba kai ba.
Tun farko.
Dan abin da kake juyawa din sai ka duba ka ga nawa yake shigowa, nawa ya kamata ka dinga kashewa an kai aure. To ka ɗauki jarinka ka kama haya, ka karɓi jarinka ka yi lefe, ka je ka kama an yi event, ka ɗauki 500,000 ko miliyan 1 an yi event, an kashe kuɗin gaba ɗaya da jarin naka da uwar an kashe. Ko mace ta shigo tana buƙatar ci da sha da sutura da magani, ta samu jiki an fara zuwa asibiti, haihuwa ta zo, sai ka ga mutum duk ya shiga damuwa. To wannan yana cikin abin da ke kashe aure. Abu na huɗu shine ƙoƙarin sai wane ya yi kwaikwayo wane.
Kamar yaya?
Ai da ni da kai da wancan dukkan ba ɗaya ba ne. Kowa da gwargwadon ƙarfinsa, da gwargwadon ikonsa, da gwargwadon samunsa, da gwargwadon rashinsa. Akwai auren talaka da talaka. Ita talaka ce, shi talaka ne, ka a cutar da juna. A gaya wa juna gaskiya. Kai ni talaka ne, ba da shi. Kai ma talaka ne, ba ka da shi. To kawo abin da ya sauka, ita ma ya mata abin da ya sauka. Zan iya katifa ta 80,000 da zanin gado na 20,000, zan kashe mata 100,000, kawo 200. Ɗari kuma in bata ta je ta yi jari. Sai ku je ku zauna, Allah kawo ƙazantar ɗaki.
Kai ka san yadda za ka yi.
Kai ka san yadda za ka yi. Tun auren talaka da talaka ne, ita ma ba ta da shi, ma ba da shi. To ka gan aka yi, kowa ya san kowa, sai ya je dan nemo abin da ya samu, ta nemo abin da ta samu, su haɗa su rufa juna asiri. Akwai kuma auren mai nagarta, mai kuɗi da mai kuɗi, wannan dama ba a shiga. Sai ka ga an ware miliyan 100 ma an ce za a yi walima. Walima miliyan 100. Ka gani? Kuma wannan miliyan 100 a gurinsu Ba komai ba ne.
su ba komai ba ne.
Kan ma ka ce sun yi almubazzaranci, domin yadda kake kallon miliyan 1 wani haka yake kallon miliyan 1000.
Ba almubazzaranci ba ne.
Halinsu ne, suna da halin da za su iya haka, suna da baki da yawa, sun za wasu sun zo a jirgi, wasu an sauke su a hotel, wasu an yanka musu raguna, wasu an ba su masauki. Kai baka da wannan bakin, mutanen ka da ƙauye za su zo, ka tattara su a wani shago ka haɗa su, shikenan ya ishe su. Ai ba za ka haɗa ba. Yanzu manyan masu arziki za su yi auren nan, wani zai gayyato wani daga Amurka, wani daga kaza zai zo. Dole ai kaga akwai kashe kuɗi. Saboda haka aure wato gwada cewa ni ma sai ba ni da gashin wance sai na yi kitso irin na wance, to yana cikin abin da wani ma 'ya'yansa ne, sai wani ya zo neman aure sai ya kawo akwati 20, sai ya kira shi ya ce ɗauke, duk ɗauke su, akwati ɗaya za ka kawo mata. Ya ce saboda 'ya'yan da nake da su da yawa, idan ka kawo wannan 20, ƙanwata ca za ta yi ta ma sai an kawo mata 20, haka yadda haka 'yar uwarta. Wani kuma me in akwati 20 ka zo da shi zan karɓa, in ka zo da ɗaya zan karɓa, in ka zo da shi a bakko ma zan karɓa, in ka zo da shi a leda ma zan karɓa, in dai tana son ka kana da kirki.
To kaga wannan gasa da ake yi da kuma ganin sai wane ya kama da wane ko wane ya ɗauki wannan, to wani shi yana lalata aure. Sannan abu na biyar shi ne wato waɗannan abubuwa na social media da na fina-finai. Shi fa fim ƙarya ne da ake son a kwatanta mutane gaskiya da shi wasu lokuta. Abu duk da ka gani a fim ba fa dole ne a zahiri haka yake Zama gaske ba.
ya zama gaske ba.
Za ka wasu ɗauka abin da suke na fina-finai ko na Indiya ko na Hausa ko na Turai ko na kaza ko na kaza, kawai za su iya ɗabbaka shi a cikin rayuwa aure. Ba zai yi ba. Wani abu ne da aka shirya shi, ba reality ba ne.
Suna yaudarar kansu
Saboda haka ƙoƙarin sai an ɗabbaka irin waɗannan abubuwa yana shigo da al'adu cikin aure waɗanda ba su dace ba. Saboda haka sai ka ga aure ya ƙi nagarta ko ya ƙi ɗorewa. Sannan wato daga cikin abin da yake kashe aure shine yin aure babu soyayya. Shine na ƙarshe.
Kamar a tilasta mata ko
A tilasta masa ko a tilasta masa. Wasu lokutan iyaye suna zumunta a tsakanin su, su ce kawo ƴarka, kawo ƴata mu haɗa. Ba zai yi ba. Sai kun tuntuɓe su, sai ka shawarce su. Addini ya ce a shawarci mace bazawara ce ko budurwa za a yi mata aure. Saboda haka waɗannan abubuwa kaga kenan akwai matsaloli daga miji, akwai daga mata, akwai daga iyaye, akwai daga abokai da ƙawaye, akwai auna kai da wani sai na yi irin wani, akwai al'adu, sannan kuma akwai social media da fina-finai da sauransu. Waɗannan abubuwan guda bakwai su ne abubuwan da in dai ka ji aure ya mutu, in ka duba za ka ga cewa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne ya haifar da su.
To amma akarmakalla, kamar akwai irin matan da za ka ga kamar sun daɗe a gida, ana ta yi musu gorin ba su yi aure ba, ba su yi aure ba, ko ana gani kamar shekarunsu ya ja. Shin irin wannan abun yana ɗan taka rawa wajen mutuwan auren ko kuwa?
Eh, gaskiya shi ma yana takawa. Domin ya kamata ‘yarka lokacin da bata samu miji ba ka ƙarfafa mata gwiwa akan koyon sana'a da kuma neman ilimi kafin Allah ya fito mata da miji. Gaggawan cewa tunda ta kai shekaru kaza bata samu miji ba ko ma wani iri a samu. To wannan gaskiya yana cutar da mata da yawa. Domin idan ta tafi neman ko kuma ta gaggauta ba a tantance ba, sai an zo an ce ina ma ba a yi ba. Don wani gani zai kawai kamar mata muku kwantai ne kawai, kamar ma ya zo ya rufa muku asiri ne, kamar ya zo kawai ya auri ƴarka ne. Wani ma sai an gama auren sai ya ce nawa za ka bashi ya riƙe maka ita. Akwai wanda ya zo ya gaya mu yake cewa shi yanzu wani ya zo ya aure ƴarsa ya ce yanzu malam suna gidan ni nake riƙe su, in ba haka ba fito koro mu ita zai. Shi abin da ya ɗauka tunda ina da ƴa ta girma ta yi shekaru, saboda haka ba ni da ina ta neman wanda zai aure ta, da ya zo ya aure ta shikenan sai ya zo ya ce min ba kuɗin haya ba kuɗin kaza. Ya ce yanzu hayar da suke ma ni nake biya, abincin da suke ci ni nake kaiwa, sun haihuwar farko ni na sai rago, kuɗin cefane nake bata, kullum ta ce bai bata komai ba, sai dai ya zo ya zauna ya ci abincin da ta dafa. In kuma na matsa sha zai sako min ita kuma ta dawo dama can bata samu mijin ba, kuma yanzu gashi ta kuma samu da kuma gashi ba. Saboda haka haka ya ce nake riƙe da ita, ni ne nake riƙe da ita, na samu miji mara zuciya. To kaga irin waɗannan abubuwa ai kaga ba za ka matsa ƴarka dan bata samu miji da wuri.
Tun farko
Abinda za ka gaya mata, ke tunda Allah bai kawo miki miji da wuri ba, ina baki shawara uku. Na farko, ki ƙoƙari lokacin ki cike shi da neman ilimi. In tana da digiri ta tafi ta yi masters, tana da masters ta PhD, ta ci gaba da karatunta. Ko kuma ta wata sana'a da za ta dinga yi daga gida, ta kuma ƙara kula da tarbiyyar karatun addini, wanda Allah ta'ala ba zai bar mutumin da yake da tsoronsa, yake da ladabi da tarbiyya tafi a tozarce ba. Tana nan za ka ga Allah ya kawo mata miji, wani ya zo ya ce shi kuma mai hankali yake so, mai ɗan shekaru, mai tarbiyya. Sai kaga kuma an duba a ga cewa ba wacce ta cancanta sai wannan. Amma matsa mata cewa ta tafi kan hanya ko ta tafi social media ko ta tafi ƙungiyoyin nan da ake zuwa, kaga an zuba hoton mace mala a social media, wai shekarunta kaza, wai tana neman miji, wai ga contact na wannan.
Na dalilin.
Ai wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a ɗauki hotunan mata a cika jaka da su ana yawo unguwa unguwa.
Ya ci karo da koyarwar addini.
Wato ko ai kaga lokacin aure a musulunci, ai hanyoyin da ake yin aure a musulunci da guda huɗu ne. Kai ka ga mace ka ce kana son ta, ita ta ganka ta ce tana son ka, ko iyayenka su gano maka wata su ce yannan ta dace da ɗan, ko su su gano wani su ce wannan ya dace da ƴarmu.
To ya halarta ita ma ta ganka ta ce tana so.
To ga wata ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah ina son ka, ka aure ni. Ka gani? Da baya son ya aure ta ko bai gaya mata ba, sai kawai ya ce to.
Ta daɗe a zaune ta bai ce ƙala ba, sai kuma wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, in kai baka so ne ina so. Ce to je ka kawo kaza ɗaura maka. Kaga wannan ai hujja ce ta wannan. Sannan kuma hujjan kaga shi ko mutum ya gani, Jabir ya ce ina son wata, nakan ɗan makale ina hango ta har in ga abin da zai burge ni aure ta. Haka hadisin Mugira bin Shu'ba. Kaga wannan shi ya nemo da kansa, wani ita ta nemo da kanta. Sannan kuma kaga Sayyidina Umar ai lokacin ya tafi yana nemawa yarsa Hafsa aure a wajen Sayyidina Usman, ya ce ina da ya tana gida in zaka aura. Ya samu Sayyidina Abubakar ma haka. Kaga da uba kenan yana iya nemowa yarsa miji mutumin kirki wanda ya san ko baya nan ya rasu zai riƙe masa ita da amana. Sannan wani zai iya haɗawa kamar yadda wata sahabiya ta gano wata tana son miji, ta samu ta ce masa wancan mutuniyar kirki ce amma mijinta ya rasu tana zaune, ina baka shawara ka aure ta.
Ta ba mijinta shawara.
Ta ba mijinta shawara ya aure ta, in dai har zai aure to ga mutuniyar kirki ta samu. To kaga wannan duk haɗi ne. Amma wannan wanda ake din a zo a buga hoton mace a faɗi shekarunta, genotype ɗinta, shekarunta, ga abin da take so, ga irin, kaga ai ba wanda zai ɗauke ta da daraja. Amma in aka faɗa wa mutanen kirki, ai da masallatai ake amfani da wajen masu unguwa da manyan mutane waɗanda aka san suna hulɗa da jama'a. Sai mutum ya zo ya ce to ina da ƴata ta gama karatu tana kaza, da Allah wani mutumin kirki ya faɗo. Amma social media ai kowa ma gani zai, da mai wasa da na kirki da ba na kirki ba. Ko da zaka ga masu dalilin aure ai a jaka suke zuba hotuna, ba a social media ake sa shi ba, a jaka ake saka.
Sai
ka ce kana son aure sai ka zo ka zauna a nuna maka kai kaɗai, ba za a baka ka tafi da shi ba, ba za a baka ka ɗauka ba. In ka ga ta maka sai a ce to shikenan za a sa appointment ka je kai magana da iyayenta. Haka ake komai a cikin mutunci. Amma lokacin da yanzu aka fara fitowa mata har ta zo ta ɗaga kwali tana cewa tana neman aure. A buga hoton mace ta yi kwalliya, a sa sunanta da shekarunta da gurin aikinta da addininta da abin da ta fi so da tsawonta da faɗinta da zurfin iliminta da aƙidarta da waye da waye da waye ɗin nan. Kaga wannan an ba da ƙofa ne kowa ma ya zo.
Amma yanzu akramakallah, da yake wannan matsala ta aure ɗin kullum tana ci gaba da ƙamari kuma ana ci gaba da samun mace-macen aure ɗin. Za mu so mu ji a tsawon lokacin da ka ɗauka kake tattauna matsala irin ta aure ko kuma shari'a irin ta aure, ka taɓa cin karo da matsala ta aure wacce ka fara tunanin yadda za ka yi ka tunkare ta, ko kuma matsalar ta tayar maka da hankali wadda sai da aka kai matakin kai da bakinka ka ce a yi saki ɗin?
To shi aure mutuwarsa yana da tashin hankali ne, ba shi da daɗi. Kuma dalilansa wancan da na faɗa guda shida wanda suka fi bayyana ne. Amma wani dalilin ma sai ka rasa ma me yasa za a rabu. Ka rasa dalilin da yasa za a rabu. An daɗe an yi shekaru an haifi 'ya'ya za a rabu. Ko kuma daga yin auren nan ba a daɗe ba za a rabu. Wani an daɗe za a rabu akwai takaici, wani ba a daɗe ba za a rabu akwai takaici. Sabon aure me zai sa ya mutu to? Ko kuma tsohon aure an daɗe an fahimci juna, rayuwa ta ƙare, samartaka ta ƙare, an gama haihuwa, kyau ya ƙare, kwalliya ta ƙare, fari ya ƙare, ƙuruciya ta ƙare, to a saki a tafi ina? So da haka takaicin da yake damun mu, sabon aure ya mutu yana ba mu takaici, tsohon aure ma ya mutu yana ba mu takaici. Takaicin da muke a mutuwar sabon aure shine ba a daɗe ba me sai za a rabu. Takaicin da muke kuma a mutuwar tsohon aure, an riga an daɗe an zama ɗaya, me dalilin rabuwar? So da haka waɗannan abubuwa duka abin takaici ne. To amma dalilan ne wasu sai ka ga dalilan da kai kanka ka gamsu a rabin.
Kamar wani irin dalili?
Misali sai ya zama mutum bai da lafiya kuma bai da halin ɗaukan nauyin mace. Kaga baya iya biya mata buƙata kuma baya iya ciyar da ita. Kuma idan ba a raba auren ba za ta iya shiga wani yanayi. Dole ka ce a rabu.
Ba wata mafita sai
To me mafitar? Mafita ya warke ko ya arziki. Kuma kaga ai ba ka aje jaka kuɗi ka ce duk wanda ya zo bai da kuɗi shikenan, tunda ya misali ya karye ko kuma ƙarya ya mata ko kuma bai samu ko kuma ba zai iya ba ko kuma da ya fara ya zo ya kasa. Ai duk malamai sun kawo cewa wannan yana iya sa a rabu in ba za ta yi haƙuri ba ko kuma za a samu mafita ba. Wasu lokutan kuma kana ga mutum ya tsiyace din, amma sai ka ba mace haƙuri ta zauna. Saboda kaga mutum yana ƙoƙarin samu, yana ta aiki ya samu, sai ka ce to ke ki yi haƙuri, mijinki mai zuciya ne, da yana da shi ba zai baki cikin wahala ba. Wani kuma za ka ga fa mai arzikin ne kuma, amma kuma ga yayi saki, ya kori matar. Saboda shi takamarsa shine yana da arzikin da ko mutum mace dubu ya saka in ya nema za a bai sabuwa, saboda yana da akwai iyaye masu kwaɗayi.
Akarmakalla, mun taɓa cin karo da wani aure da zan so a ce ka ɗan yi ko tsokaci game da matsalar. Shi mijin ya aure ta, yana da zafin nema kuma yana nemowa ya bata. Sannan ita ma ta gamsu da irin zafin neman nasa. Amma mu'amala ta saduwa tsakaninsu bai taɓa faruwa ba kuma tsawon shekara kusan 3 da aka yi wannan auren. Da aka zo sai ake tambaya wai shin me ya kamata a yi? Shi ana tunanin matsalar daga gare shi ne, ita ana tunanin matsalar daga gare ta ne. Sannan kuma sun ƙi su fito su faɗawa waɗanda suke waliyansu, sai suke faɗawa waɗanda suke ganin cewa ko za a iya samar musu magani ta hanyar samun magani ko mafita. Irin wannan auren me ya kamata a yi?
To, matakai guda biyu ne. Na farko dama shine a je asibiti. An je asibiti, likita zai duba su duk ya gani. Akwai wanda yake da matsala ta ciwo ko ta larura ko ta halitta ko ta kaza ko ta kaza. Wanda dama muna ba da shawara duk waɗannan tests kafin ma ya aure ya kamata a yi su. To idan an gano cewa yes, eh, dama wannan mutumin ai ba bai da lafiya ko bai da kaza ko ya samu larura ko ya karye ko ya tsinke ko ya mutu ko kaza kaza, to kaga ai ba magana. Ko a larura ce da malamai suke cewa za a iya ba shi shekara ya nemi magani. Akwai wanda ake ba mutum shekara ɗaya, ce to ya je ya nemi magani. Ita kuma sai a ba ta haƙuri zuwa shekara ɗaya, ta daure zuwa shekara ɗaya ya samu magani. Wannan shari'a ta yadda. To sannan kuma wani zaka ga eh, to tunda ai abubuwa ne dama ake son a yi su da yawa. Ko an yi wasu wani abin zaka ga namiji yana iya bada abu tara amma akan ɗaya sai aure ya rasu. Yana ci da ita, yana sha da ita, yana mata tufafi, yana kawo kayan kwalliya, ya kawo gida, ya kawo kayan tsafta, ya ba da magani, ya ba da abinci, amma ba mu'amala. Waɗannan zai wadatar? Ko kuma na ga mu'amalar amma ba ci ba sha ba sutura ba magani ba abinci. So abubuwa ne da yawa in ba su haɗu ba, ko akwai kaza akwai kaza. Yanzu zaka ce to ke me yasa zai fito daga gidan mijinki, ga kaza ga kaza ga kaza, to ai ba kaza da kaza da kaza, rashin kaza da kaza din ya sa waɗannan din ma ba su da kima a cikin auren. So da haka aure da kake ganin sa nan, babu wata alaƙa a duniya mai wahalar sha'ani irin aure. Babu, saboda jinsi ne biyu, kuma abin da ke faruwa tsakanin miji da mata ba wanda ya gani sai Allah. Idan ka zo ka zauna da mace, in ta fara maka bayani sai ka ɗauka duk duniya ba mai gaskiya irin ta. In mijin ya zo ya zauna ya fara maka bayani sai ka ga duk duniya ba mai gaskiya irin sa. Saboda haka sai ka ga wata ran ka rasa ma mafita akan abu. Kuma musamman an daɗe ɗin nan kowa ya tara hujjoji da dalilai da zai iya gabatar maka wanda zaka ji kamar shine mai gaskiya. Saboda haka shi yasa aure da soyayya da uzuri da fahimtar juna da ba da uzuri da zama a tattauna suna cin abubuwan da suke warware matsala aure. Shi yasa mun aka kawo mana matsala aure mukan duba abubuwa guda huɗu shawarar da muke ba mutum. Akwai matsalar da za a iya kau da ita, a iya maganinta. Tana fita ba da izini ba, ke kake ƙara fita sai da izinin sa, to na ji na gode, kaga an kau da matsala. Baya kawo abinci, kai ya za, to zan dinga kawo abinci sau yaushe zaka dinga kawo, zan kashi, a ce to ku tashi an ware. Wannan shi muke kira sa ilaji. Sannan akwai matsalar da zamu ce to wannan matsalar ba za ta warware ba sai da ya haƙuri da ita. Wani mutum ya auro mace mai bala'in surutu ko mai mita, tana da kirki ko mai amma mita tsiya gare ta. Kuma ce to kai yanzu ka gane tunda tana surutu sa ta tafi koya a firamare, kafin ka dawo ta gaji. Kenan wannan matsalar ta ko sai a yi tauzif, muke kira tauzif, shine a ɗauki matsalar a bayar da wani abu da zai ware matsalar. A gane? Ko mai son aiki zai ka ce to na ɗauke ki aiki, dinga yin aikin gida ina biyan ki, ko na sa miki albashi ki zauna. Ko mai son kaza ne ka ce to kai ƙoƙari dai matsalar ka mai da ita wani abu mai amfani. Sannan akwai ihtiwa, ka ce to shikenan na gano matsalar na ba za a iya kau da ita ba, ko ba zan iya kawo wani abu da zai maganin ta ba. To abu na uku shine bari ne haƙuri da ita tun da dai akwai wasu abubuwa na alheri da yawa, bari ne haƙuri da wannan matsalar tasa guda ɗaya, ko bari ne in ma na fita wani da zan auren watakila shi ma mai irin wannan matsalar ne, ko ma tafi wannan girma, haka ita ma watakila ta gamu da irin wanda, to bari ne haƙuri kawai in zauna da shi a haka, ko in zauna da ita a haka mu yi haƙuri. Shi muke kira ihtiwa. Sannan akwai kuma abin da zamu ce kawai je ka kai ta addu'a, ka ɗauka wannan jarabawa ce Allah ya maka, ita ma jarabawa Allah ya mata, ku ta addu'a, saboda haka sai Allah ya baka lada ya bata lada. Ta yiwa kuma nan gaban an ƙara hankali, akwai matsalar da ko baka yi maganin ta ba za ta ware. Akwai matsalar da rashi ne ya kawo ta, kana samu sai ta ware. Akwai matsalar da rashin shekaru ne, ana samun shekaru. Akwai matsalar da rashin daɗewa ne, da an daɗe sai ta kau da kanta.
Akwai matsalar da rashin sabo ne, in an saba sai ta.
Wato akar makalla, matsalar da ake gani na lokacin kafin aure ana wannan test ɗin, mutane kamar sun fi mai da hankali wajen tabbatar da jini ya zo ɗaya, babu ciki, babu wata cuta da take hana auren, a madadin a gwajin lafiyar cewa shi kansa mijin zai iya bata abin da take buƙata na saduwa ko
Da dama wannan yana cikin abin da muka ƙara yanzu, gwajin ƙwaƙwalwa da kuma gwajin lafiyar ma ma'auracin. Domin kaga idan waɗannan abin guda biyu suka bayyana, kaga aure mutuwa zai dole. Aka ga mahaukaci ne ko mahaukaciya ce, ko yana da wani mental problem ko tana da shi. Kaga idan ba zai hana a yi aure ba, tunda ana auren mahaukaci, ana auren mahaukaciya, amma ka san mahaukaciya ka aura ko ki san mahaukacin kika aura ko to ana auren mutum kuma marashi, to a tabbatar marashin ne dan a san yadda za a zama da shi. Ana auren mace da matsalarta, amma a san matsalar. Yanzu wani shi matsalarsa shine shi ba saduwa ne ba zai iya da mace ba, amma in ya sadu da ita sau ɗaya sai wani wata.
Wannan ma matsala ce.
Ai in an gaya mata ta za ta abin nan. Kuma kaga saurayi da budurwa ba za a gane waɗannan ba. Mafi yawa sai a bazawari da bazawaran da su taɓa yin aure su ake tambaya irin wannan. Amma budurwa ka tambaye ta ka ce ke ya saduwa yake da ita, ko saurayi da bai taɓa aure ba. Kaga waɗannan sai bayan an yi auren matsala take bayyana. Amma idan gaban sun ce ya karye ko ya yi rauni, ya ji rauni, ko an taɓa masa operation a kai, ko baya tashi, ko kuma ya kankance, ko ya mutu, ai zai sani wannan. To kaga wani bai kamata ya je ya aure ba, dole sai an je an An je an yi maganin matsala.
maganin matsala. To muna godiya da ka bamu lokacin ka muka yi wannan tattaunawa. Na san masu kallon mu sun ji a matsalolin kuma sun ji mafita. Don a ƙarshe kamar ka zayyano mafitar matsalolin da suke haifar da mace-macen aure. Muna godiya. Idan Allah Ubangiji ya ƙara bamu wani lokaci, za mu zo akan wani maudu'in kuma akar makalla.
To muna godiya.
To jama'a, a daidai wannan lokaci za mu jimtse shirin daga nan DW Hausa a cikin shirin Taskar DCL, a yayin da muka tattauna mu'amalar matsalar mace-macen aure a arewacin Najeriya da kuma hanyoyin da za a magance waɗannan matsaloli, tare da Alshek Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kwamandan rundunar Hisba ta jihar Kano. A madadin hukumar gidan talabijin na DW Hausa, ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.